Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma kowa fata alkhairi da fatan yadda kowa tashi lafiya, Allah ya samu wani lafiya. Ina ƙare mana barka da sallah, barka da sallah, kuma Allah ya maimaita mana ta baɗin baɗin baɗaɗa. Abin da yasa na ƙara yin wannan bidiyo shine domin ƙara ba wa al'umma masu kallon wannan fim ɗin shahararre mai suna Izzar So haƙuri akan hutu na sati 2 da muka ɗauka, ba don komi ba sai don mu ƙara lokaci kuma mu ƙara inganta shi wannan shiri namu a season 2. Kuma dama abinda 'yan kallo ba su gane ba shine shi film series da ake yi, 13 episodes shine season 1. Idan aka tafi season 1, to za a tafi hutu. Bayan an yi hutu, sannan za a kawo season 2, sannan sai a kawo season 3, sannan har a gama insha Allah. Wannan hutu da muka tafi mun yi shi ne domin mu ƙara inganta shi wannan fim mai suna Izzar So domin jin daɗin ku masu kallo. Wannan ne yasa muka tafi wannan hutu insha Allah. Sannan kar a manta, in Allah ya yarda, rana irin ta yau ko kuma daga yau Laraba ƙarfe 9 na dare za mu riƙa kawo muku shiri mai suna Sharhi akan Izzar So. Duk ranar Laraba da ƙarfe 9 na dare za mu riƙa kawo wannan fim ɗin a wannan tasha mai suna Bakori TV insha Allah. Muna ƙara godiya da bibiya da kuke mana da kuma shawarwari da kuke bamu da kuma irin commenting da kuke mana a wannan fim da kuke kallo mai suna Izzar So. Kar ku manta, ku je ku ci gaba da bibiyar Bakori TV domin ci gaba da kallon Izzar So a Bakori TV da kuma ci gaba da kallon sharhi akan Izzar So a wannan tashar tamu mai suna Bakori TV. Kar ku manta, ku ci gaba da subscribing ɗin Bakori TV, sannan ku danna ƙararrawa domin ci gaba da kallon waɗannan shirye-shirye namu masu ma'ana, masu faɗakarwa, masu ilmantarwa, masu kuma nishaɗantarwa. Sannan kar ku manta, duk ranar Laraba da ƙarfe 9 na dare za mu riƙa kawo muku fira da jaruman wannan fim mai suna Izzar So a wannan tasha tamu mai albarka ta Bakori TV. Bakori TV taku ce. Salamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa ma khalaqatul jinnu wal insu illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljan ba face don su bauta mu. Allah ka ba mu ƙwarin gwiwa, Allah ka ba mu dauriya, Allah ka ba mu juriya na ci gaba da bauta maka da kare haƙƙoƙinka. Ubangiji Allah ya sa mu ga albarkar wannan rana ta Juma'a. Barkanmu da Juma'a, barkanmu da Juma'a, barkanmu da Juma'a. Allah ka haɗa mu da alkhairin wannan rana ta Juma'a mai girma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina ma kowa fatan alkhairi da fatan yadda kowa ya tashi lafiya, Allah ya sa mu wani lafiya. Kamar yadda muka saba a har kullum, duk ranar Lahadi muna kawo muku wannan shahararren fim ɗin mai suna Izzar So a YouTube channel na Bakori TV. To yau ma in Allah ya kai mu ƙarfe 8 na dare, insha Allah za mu sako muku episode 5 wanda mun san kuna jiran shi insha Allah, wanda zai nishaɗantar da ku, zai faɗakar da ku, kuma zai ilmantar da ku. Sannan akwai wasu mutane wanda suke ɗaukar hotunan Izzar So suna sakawa a fejin su na YouTube domin a shiga a kalla. To kuma ya an shiga sai a ga ba Izzar So bane ba. To da Allah muna roƙon su su daina, saboda ba daidai bane ba abin da suke yi. Sannan duk wanda yake so ya kalli Izzar So kai tsaye, Ya tafi YouTube channel mai suna Bakori TV, ya je can ya shiga cikin Bakori TV, a nan zai kalla duk episode ɗin da yake so ya kalla. Bakori TV, kada a manta, shine channel ɗin da zaka je ka kalli Izzar So kai tsaye. Amma duk wasu wanda suke ɗaukar hoton Izzar So su saka a cikin pejin su ko kuma a cikin tashar su ta YouTube domin a shiga a kalla, to ba Izzar So bane ba a ciki, kawai fina-finan su ne suke sakawa a ciki. To kuma wannan ba daidai bane ba. Muna roƙon su da Allah da Annabi su daina, saboda ba daidai bane ba, wannan ya saba ma shari'a. Sannan ina ma kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina muku fatan alkhairi. Na yi magana akan wanda suke buƙatar rigar ta Izzar So. To wasu suna ta tambaya, suna cewa ta ina za a ba su number waya su kira, ko kuma ta ina za su je su samu, wanda suke garuruwa sai su in suna buƙata ya za su yi. To wanda suke garuruwa nesa, akwai Instagram page ina na Lawan Ahmad, za su iya min DM a nan, ko kuma akwai namba ta wacce nake WhatsApp da ita, wacce duk mutane kowa ya santa. Za su iya min magana ta WhatsApp, wanda insha Allah in suka yi magana za mu yi magana da su, za mu ga yadda za a yi a kai musu. Kuma sannan muna so duk wanda yake so ya faɗa abin da yake so a rubuta masa a bayan rigarsa. In mutum ya riga ya oda, zai faɗi abin da yake so a rubuta masa a bayan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma kowa fatan alkhairi da fatan yadda kowa ya tashi lafiya. Allah ka samu wani lafiya. Allah ka mamu albarkacin wannan rana ta Asabar. Allah ka sada mu da alkirin cikinta. Ubangiji Allah ka iya mana abin da ba za mu iya ba. To, mun tafi hutun Izzar So har sati ɗaya har guda biyu, kuma cikin ikon Rabbi in Allah yadda gobe Lahadi za mu dawo, za mu ci gaba da ɗora muku Izzar So a tashar mu ta Bakori TV mai adadin subscriber 160,000 da wani abu. Ku ci gaba da subscribing ɗin Bakori TV mai adadin subscriber 160,000 da wani abu. Kullum muna gaya ma al'umma masu kallo su daina biye mayame-yame. Duk wacce tasha wadda suka ga an rubuta Bakori TV, in dai bata kai a mai adadin subscriber 160,000 da wani abu ba, to ta ƙarya ce. Kada a subscribing ɗinta, jabu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina muku fatan alkhairi da fatan a yadda kowa ya tashi lafiya, Allah ya sa mu wani lafiya. Ina so in dan sanar ma da ma'abota kallon Izzar So, wallahi mun dan sami tangarɗan na'ura yau. Ba za ku samu Izzar So ƙarfe 8 ba, amma dai za ku same shi zuwa 9 zuwa 10 insha Allahu za mu saka shi. A ɗan dakace mu saboda a matsalar na'ura da aka samu, amma dai Allah da daga ƙarfe 9 zuwa 10 insha Allahu za ku gan shi a tashar Bakori TV mai albarka. Ku ci gaba da subscribing ɗin Bakori TV mai adadin subscriber 170,000 da wani abu domin ci gaba da kallon Izzar So da ma wasu programs ɗin na wannan tasha ta Bakori TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nagode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Suna na Lawal Ahmad, jarumi a masana'antar fina-finan Kano, Umar Hashim a fim ɗin Izzar So. A ina ma abota kallon shahararren fim ɗin mai suna Izzar So. Ina so in yi amfani da wannan dama in faɗa muku da cewa wannan satin mun samu tangarɗa ta na'ura, saboda haka ba za mu iya kawo muku shi gobe Lahadi ba saboda wannan matsala ta na'ura da muka samu. Amma dai insha Allah muna sa ran za mu kawo muku shi ranar Laraban nan mai zuwa a maimakon ranar Lahadi ta gobe, saboda matsalar da muka samu dole sai mun magance ta. Sannan mun gaya muku wannan ne domin kusan cewa ba wai fim ɗin ne ba ƙasa ba, ba kuma wai mun tafi hutu bane ba. An samu matsala ne ta na'ura kamar yadda muka samu a wancan satin. To wannan satin ma haka muka ƙara samun ta. Kuma kun san a ita yadda rayuwa take, a wa ma tasha'una illa insha Allahu rabbul alamin. Komai zai iya faruwa da bawa idan dai yana rayuwa a doron duniya. Shi yasa muka ci zamu wannan bidiyon domin mu faɗa mu gaya muku cewa Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma kowa fatan alkhairi da fatan yadda muka waye gari lafiya, Allah ka sa mu wani lafiya. Sunana Lawal Ahmad, jarumi a masana'antar fina-finan Kannywood, Umar Hashim a cikin Izzar So. Jiya ana ta kira na mutane da dama daga garuruwa da dama na Najeriya, ana cewa an ce musu na mutu. To ban mutu ba. Gani da raina, yanzu haka ma ina cikin garin Jigawa muna aiki tare da sauran abokan ayyukana. In kuka duba duk za ku ga mu gama a zaune tare da su. To saboda haka ina so in shaida ma al'ummar musulmai masu ƙaunar mu cewa wannan magana da ake ta yaɗawa cewa Lawan Ahmad ya rasu, ya mutu, ko ya yi accident, ya yi haɗari a mota ya mutu, to ba gaskiya ba ce ba. Lawan Ahmad ina nan da raina, kuma ina so mutane su san cewa kowa zai mutu a rayuwarsa, to amma kowanne da lokacin. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma kowa fatan alkhairi da fatan yadda kowa ya tashi lafiya, Allah ya samu wani lafiya. Kun ɗauka fa wani abu zan ce ko? To babu abin da zan ce. Na muku fatan alkhairi ne da kuma godiya da irin kallon Izzar So da kuke yi a tashar Bakori TV. Sannan yau insha Allahu za mu saka muku episodes na 25 wanda za ku gan shi zai zo muku da wasu tsarbe-tsarbe da dama a cikinsa, amma ba zan faɗa ba sai kun kalla. Da ƙarfe 8 na dare insha Allahu yau za ku kalle shi a Bakori TV mai subscriber 240,000 da wani abu in Allah yadda. Ku ci gaba da subscribing ɗin Bakori TV mai adadin subscribers 240,000 da wani abu domin ci gaba da kallon Izzar So a Bakori TV. Na gode, sai an jima.
Assalamu alaikum mutanen Najeriya da maƙota. Wannan babban YouTube na Bakori, Lawan Ahmed, baban ɗaukaka sele na duk duniya gaba ɗaya. Ni sha girgirbo da baki na gaba bypass nake ƙara ta tallata wannan YouTube namu mai farin jini a duniya, ba ma a iya Najeriya ba. Ga ni ga jarumi, Allah ya ƙara man ɗaukaka da san manzan Allah, domin masoyin manzan Allah ne, shi yasa mutane suke ƙaunarsa. Lawan Ahmed ya kawo nishaɗi a duniya gaba ɗaya. Allah ya nishaɗantar da yi. Ranar Lahadi ku saurari ci gaban wannan comedy namu na Izzar So a Bakori TV. Ka zo yan azizo lafiya, I love you.
Yawwa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A Shagirgir Bau, na gode, na gode, na gode, Allah ya saka da alheri.
Amin, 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 Allah ƙara ka.
Allah ya bar zumunci, Allah ya bar ƙauna. Ya kawo min ziyara har ofis ina inda ya zo ya mun godiya kuma ya yaba da irin ayyukan da ake yi a wannan tasha tamu ta Bakori TV a kan aikin da muke na Izzar So.
Gaskiya. Gaskiya. Wannan
To gaskiya wannan ba ƙaramin abun godiya bane ba, dan uwanka, abokin sana'arka ya taso har ya zo har ofis ya ma godiya akan abin da kake yi domin nishaɗantar da mutane da ilmantar da mutane da kuma faɗakar da mutane. To wannan ba ƙaramin abin alfahari bane ba. Na gode sosai, Allah ya saka maka da alheri. Kuma insha Allah ku jiraye mu fitowa nan, fitowa ta gaba, in Allah yadda za ku ga Sele Shagirgirbo a cikin Izzar So in Allah ya yarda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato, a yi haƙuri, ko da yake ba ma abin da zan ce a yi haƙuri ba ne. Na tashi da abin da ni dai a rayuwata ban taɓa ganin abin da ya gigita ni a kan wannan zamanin irinsa ba. Wallahi tallahi, ni dai Tunda na tashi a rayuwata, maganganun dai da na ga yau ana sharing ta WhatsApp har ya zo mun na ji, ba abin da ya tada mun hankali fiye da wannan abun gaskiya. Kuma ni abin da nake so in ce a nan, shi wannan wanda yake wannan maganganun, Abdul Jabbar kenan. Wato Abdul Jabbaru, abin da ni nake so in nuna ma a nan, wannan maganganun da ka faɗa da kake nuna cewar a'a, wasu ne suka faɗa wa Annabi ko menene, whatever, ya yi munin ma. Ni wallahi tallahi na rantse da Allah, an yi 'yan Shi'a da ake ta magana a kai, ake ta magana. Ban taɓa samun wani audio da na ji yadda aka yi dabdala a kan Manzo sallallahu alaihi wasallam irin wannan matsiyacin audio, wannan matsiyacin audio, karatun da bai da amfani. To wa kake karantawa wannan karatun? Wa kake karantawa? Wa kake karantawa wannan karatun? Saboda inda illar take guda ɗaya ne zuwa biyu. In karatun kake karantawa, wasu sun faɗa Annabi, amma kalmomin sun yi tsauri ka dinka jifan Manzo sallallahu alaihi wasallam su. Ko mahaifinka ne yau aka ce, ko yayanka aka ce a tsaya a kotu ka shaida me wane ya ce a kansa, in dai wa'annan kalmomin ya faɗa, ya kamata ka saya su. Ya kamata. Ya kamata. Annabi ba wasa ba ne ba, ba mu da abin da, ba mu da wani mutum da ya kai shi. Ka juya kawai ka duba, ka ɗauka a cikin rayuwar mahaifinka, ɗauko kawai iya waƙoƙi da ya yi na yabon Annabi. Kai ka san bai cancanci wannan karatun da kake ba. Shi yasa ba a son mutane ba su yi karatu ba su ce dole sai sun zama shugabanni na al'umma wajen koya musu addini. Wannan ya nuna kwata-kwata ba kai karatun ba. In kuma ka yi, ba karatun kai ba, zuwa kai kawai kai ta bincike da research. Mutane su zauna a intanet su ta dube-dube. Ko ka shiga library na Turawa, na Yahudawa, je ka ɗebo abubuwa kai ta karantawa. A ina aka yi wannan abubuwa? In an yi, kai a ganin kama gaske ne? Ya ma wannan zai, how wannan zai zama, how this could be? Ya wannan zai zama gaske? An zo ka karanta abin da ka ga, ka Allah, Allah, Allah ya ɗauna ma arziki. Na rantsi da Allah, Allah ya auna ma arziki. In an ka zo kalmomin fa da kake ji fa, maganar kwartanci kake da maganar zina da kwanciya da mace da waye da waye, me ya kawo sunan Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan abu? Na rantse da sarkin da ya halicce ni, tun da aka haifa na shekara ta fi 30, ban taɓa jin wani abu da ya gigita ni wajen aka yi Annabi ɓatanci kamar wannan ba. Nan Rahama Sadau ce ta yi abu, a ƙasan rubutu wani ya je ya yi, to wannan ɓatancin da ya yi wancan, billahi lazi na aka ya ninka shi. An yi abin nan a Faransa, ni ban ma tsaya na ji me aka ce ba, amma na ga yadda mutane suke. Kuma ka gode wa Allah da mutanen duniya ba sa jin Hausa duka. Amma wallahi da duk inda ka shiga, wallahi sai sun ma, sai ka gane baka da wayo.
Wa'annan maganganun gaira ba dalili. To in ka koya wa mutane, me ka koya musu wannan? Mutane ba su iya sallah ba, ka koya musu sallah man. Mutane suna fama da yadda ake cin amana da yadda ake zina da waye, duk kai ƙoƙarin koyon yadda za a hana wannan mana. Me ya kai ka can ka zagaya ka rani karatun banza, karatun da ba ruwanka da shi, karatun da kai ka san ƙarya ne? Ni in dai na zauna ana karatu, in na ɗau littafi ina karatu, da na karanta ɗaya ko akan wani waliyi ake magana ko waye, da na karanta na ji wannan abin abu ne ma ba zai taɓa yiwuwa ba, kawai ajiye shi nake. To me na kai ka ma ɓata lokacin ka wai ka haddace wannan abin? Anya ku kana sallah? In kana sallah, anya wace irin sallah kake wannan? Mun san abin da Allah ya ce, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. To kai in kana ma sallah wannan, ai ya kamata nan maganganun da kai, ai ba kai mun sallah ka ma ba ta da amfani. Mun san gwamnati ba za ta yi komai, mun sani, mun san wannan ba za ta yi komai ba. Ba ma tunanin ta yi, ko da za ta yi wani abu ba mu sa ranmu za ta yi ba. Amma ba komai, lokaci ne. Abu ya kai kowanne ƙazami ya ɗauko abin sakan annabi, kuma kai da background ɗinka yake mai kyau, da ake gani tun da muka taso mun tafi akan koyarwar mahaifinka har zuwa lokaci mai tsayi. Amma baki ɗaya ka zo ka karkace, ka haɗa abubuwanka ka watsa su saboda san rai, san mutane su bi ka. To ba kai ka ce ba, amma kai maganganun sun yi ma laushi da ka gaya wa annabi su. Shi yasa Imam al-Bukhari ne yake cewa al-ilmu qabla al-qawl wal amr. Haka ne, al-ilmu qabla al-qawl wal amal, wa dalil qawluhu ta'ala fa'lam annahu la ilaha illa Allah, annahu la ilaha illa huwa wastaghfir li dhanbi. Ya kamata mutane su dinka farawa da ilimi kafin kome za ka yi. Wannan ya nuna duk karatun da kai ma baki ɗaya na banza da wofi ka je kai na iska. Kuma ba shi yasa ba ni ba wanda da zai kai tsaye in ana kwatancen malamin wannan malamin. Na yi karatu, na je, na bar gida, na yi daɗe, na dawo, na tafi karatun addini, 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 haka ne ta karatu. Amma na rantse da Allah, ko a tarihin da ake gayin an ce Abu Jahil ya jefa annabi da magana, wancan kafirin ya jefa annabi da magana, na rantse da Allah ban taɓa jin wanda ya fito da maganganun haka a malaman irin da yadda ka fito da su ba. Ta yi tsauri da yawa. Me haka? Menene dole sai ka yi mabiya ta ƙarfi da yaji? Annabi? To na rantse da Allah, na rantse da Allah, ka saurari abin da zai biyo ma baya in dai akan annabi ne. Kuma mu tsakaninmu da kai sai dai mu ce Allah ya isa. Kuma ka nuna mana kai waye, ka nuna mana tantagaryar wanda bai san abin da yake yi ba ne. Saboda in ba baka san abin da kake yi ba, wa'annan maganganun kowaye ya faɗe su, ko su arnan na duniya, arnan kansu, duk fim ɗin da zaka kalla ka je ka kalla, ba wanda zai fito ma da maganganun ko a bidiyo ko a gatsau haka suna sayawa. Kuma waye faɗi wannan? Me gaskiyarsa? A gabanka akai, kana gun akai, ko a kotu akai, kana wajen a lokacin, sannan kai ka san ƙarya ne. Shi ya kamata ka karanta.
Nawa ne suke nan suna cin amana? Nawa ne a inda suke, inda kake karatun, nawa ne ba su iya sallah ba? Ba mu da aiki kawai shi kenan sai dai mu ɗauko karatun da ba shi ne ya kamata a yi ba. Ga abin da zamani yake ciki, ga wahalhalun da ake ciki, amma ka ɗauko Annabi ka sa a gaba, kai ta dabdala a kan saka. To ka jira ai abin da zai same ka. Allah yana nan ai. Ka jira, wallahi Allah ba zai baka ba. Wallahi ba zai baka ba. Wannan ba abu ba ne mai kyau kwata-kwata. Wallahi Allah ba zai baka ba. Mu ba mu sa rai gwamnati za ta iya wani abu ba. In ta yi haka muke so a tsayar da ɓannar, amma ba mu sa rai ba. Amma wallahi tallahi a jira zuwan lokaci, shi za mu faɗa kawai. Abin ba za mu dinka cewa an bawa Allah ba ne kawai. A jira zuwan lokaci kawai. Wannan ma ya zama dabbanci, iskanci, kowa ya ɗauko ƙayarsa da shararsa da bolarsa da komai kan Manzo sallallahu alaihi wasallam. Muna da wani abin da muke takama da shi da ya wuce martaba Annabi? Duk tsarkake Annabi da Allah ya a cikin Ƙur'ani, mutumin da aka saukar wa sallah, kai a faɗi wannan maganganun akan sa, haka zo kana zama kana faɗa wa mutane ɓaro-ɓaro. Wannan wulaƙancin ya kai wulaƙanci. So haka za mu bau ku ta gaya mutane ƙarya? Har ku tashi wasu yara haka, ka ga yara ba hadisi, ba aya, ba komai, mutum ya ta karatu. Cikakken misali babu. In ya zauna ma yana misalin, sai ga baki ɗaya ma raina kansa hankali. Babu wanda, na rantse ma da Allah, zai ɗau saɓa wa Allah ya tsira. Wallahi bai isa ba. Yana musulmi ko yana kafiri ya ce zai taɓa Annabi ya tsira, wallahi bai isa ba. Allah ne kaɗai ya san meye a ranka, ba mu sani ba. Mun roƙi Allah ya shirye ku, ya shirye irinka. Amma dai ina tabbatar maka, wallahi ka jira zuwan abin da zai biyo baya. Wallahi Allah ba zai bari ba. Haba, ai rashin kunyar ka ta yawa. Tun da nake a duniya wayannan maganganun ban taɓa jin an fito da su ba akan Annabi dai, ban taɓa ji ba. Ba ma wanda na taɓa jin ya tara mutane yana ba su labarin, ku zo ku ji abin da an gaya Annabi, kuma irin maganganun sai aka kaza kenan, sannan aka kaza, sannan ka ɗebo kalmomi, kalmar kwartanci, kalmar waye, kalmar zina, kalmar giya, kalmar, ka ɗora sunan Annabi a kai. Kai kuma wai karatu kake, kana fassara Larabci, kana fassara Larabci. Ka je gidan giya a Saudiya ka ji ba a Larabci. Shikenan kawai da mutum ya karanta Larabci ya fassara, shikenan ya karatu, yana da ilimi. To Allah yana nan.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Well, as you can see, I'm not in a good mood. Honestly, I'm not even in my senses. Abubuwan da suka faru a Oyo State, Ibadan, honestly, abin ya taɓa ni sosai. But idan muka duba mu da muke, mu ba ma san junanmu, ba mu da wani aiki, za mu dinga hassada da juna, mu dinga wa juna jefa-jefa, asirai, mugayen fata, munafunci da sauransu. Har ta kai yanzu wai a ce naka shine zai zama kidnapper, ya kidnapping ɗinka. Mutanenmu sun zama terrorist, sun zama kidnappers, banditry ba ga su ba, Boko Haram, ana ta kashe juna gaba ɗaya.
Crime everywhere.
Everywhere, my brother. But sai gashi yanzu kuma wani ɗan abu ya faru a Oyo State, Ibadan. Ana ta bin mutane ana kashewa, ana kashe mutane, wai Hausawa ana kashe su kisan kiyashi, ana musu kora, ana musu walakanci. Why? Wasu mu kamar ire-iren mu muna baƙin ciki, muna jin haushi, wasu kuma suna baƙin ciki na ƙarya domin su kansu ba su gyara kansu ba. So why all these things? We're all human beings created by the same God. Just because you have different background or tribe from me, sai zamana kuma mun zama cewa ba ma ƙaunar juna. Where is the humanity? Ina humanity yake? Ba humanity. Mun zama mu ba humanitarians ba, muna kashe juna. To ba mu so su junan ba, mu so kanmu ba. Wata ƙabila kana tunanin cewa haka wace ta ƙaunace mu? Me yasa haka? Ɗan ƙanƙanin abu ya faru, moto ya zo ya faɗi, tumatir ya shiga shagon wata mata, irin wai sai an wanke a suna ɗan tababa, wani ya zo ya mari wanda mai mota. Ba shi yasa kai accident nan ba, daga Allah ne. Shi ma ya rama. Tsautsayi ya faru, waye aka circulating labari, ko gaskiya ko karya, cewa wancan a rai ya halinsa, shi kenan an zo an farwa mutane, innocent people, ana ta kashewa, ana ta kashewa.
Inhuman.
Funny enough, we the celebrities na arewa ba ma mun yi shiru, mun ƙi magana, sai ɗaiɗaikun mu ne suke magana a kai. Muna zuwa muna ta posting, a zan sake waƙa ta ranar kaza, zan saki fim ɗina, web series rana kaza, zan yi kaza kaza kaza. We don't want to talk, we don't want to talk. Balle har ya kai a ce mun shi sai wani shafi a cikin dailies, jaridu, an yi rubutu a kai, an yi magana so that the world, duniya za su ga me ke faruwa, kowa zai ga me ke faruwa, attention zai zo kan wajen abin nan. Yanzu shikenan sai aka ce ok, daga arewa an fara retaliating irin waɗannan abubuwan da suke faruwa, ce za a rama. Za a zauna lafiya a ƙasar nan? Ba za a zauna lafiya ba. Saboda haka bai dace ba. Ya kamata mu san me muke, ya kamata mu ƙaunaci juna. Kuma ni ba wai ina supporting cewa a rama ba, saboda ne ba dan so a ce an ɗauki rai ko an cutar da wani innocent mutum da yake zama a arewa saboda wasu sun yi haka ba. Idan mutum ya maka abu na sharri, ka saka masa da alkhairi, saboda Allah na kallo. Amma da wanda ya kashe, da wanda ya sa a kashe, da wanda yake jin daɗin an kashe, da Allah da Annabi, tambaya ne guda ɗaya: shin wannan kisan da kuka yi ko kuka sa aka yi zai ba ku wani extra life ne? Wanda ka kashe, rayuwarsa ta zawo wajenka ne ka ƙara shekaru a duniya?
Who knows?
Kai ma sai ka mutu. Kuma God will hold you, ya tambaye ka, you account for all your debt, good or bad. So I don't think, it's not even, this is, I totally condemn this in the extreme. It's not good. So please, jama'a, mu yi haƙuri, mu ƙara haƙuri, mu yi haƙuri, domin Allah na tare da mai haƙuri. Mai haƙuri kuma insha Allah zai ga nasara haƙurinsa. Waɗanda suka rasa 'yan uwansu, kuma da muka rasa 'yan uwan a wannan abu, musu fata shahidai ne su, Allah ya rahama musu. Kuma mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, Allah shi ne zai saka wannan abu da ya faru. Sannan kuma muna kira ga manyan ma gwamnoni ne, senators ne, members ne, da kowa da kowa, da masu faɗa a ji, da celebrities, that they should come out Su yi magana a social media, su ci gaba da magana, a ta magana kan wannan abin, so that it will prevent future occurrence of such incidents a wasu wajaje a ƙasan nan, ko ba ma a ƙasan nan ba, ko ba abin nan ba. To ba mu bar kanmu ba ma, ya za wasu su bar mu? Mun ƙi bin dokokin Allah, ya za mu zauna lafiya? Muna tauye daraja da martaba da kima da ainihin kamala da muhibba da ɗaukaka ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ina za mu zauna lafiya? Ya zo an yi magana, sai wani ya ce Buhari kaza, Buhari kaza, Buhari kaza. Mu mu gyara kanmu mana first, please. Na kira ga kowa da kowa a gyara. Shugabanninmu kuma masu faɗa a ji, da mutanenmu da suke da madafan iko, da mu da muke da muryoyi wanda muna da followers da yawa, muka yi magana a matsayinmu na celebrities a wannan arewa za a ji. Mu fito mu yi magana. In ba haka ba, wallahi tallahi ba mu da kishi kuma ba mu yi daidai ba. Yau ko da a ce yan arewa ne suka kashe, suke kashe yan kudu, za mu fito mu ce ba mu yarda da haka ba, bai da kyau. Amma an yi nama mun zo mun zauna ana posting, ana dariya, ana shashanci, ana wani abu, ana shirme. A yi magana a ce ba a yi daidai ba. Ka look, ya kamata mu san me muke. It's high time, it's high time we should know what we're doing. Ba wasu waƙoƙi ma da wasu suka zo suka yi da zai waƙan zai ba da saƙo akan wannan al'amura ko wasu abu. Kawai mun shagala. To fa yau fa gare ka ne, gobe ga wannan ka. Gwanda su ma waɗancan da aka dinga kashewa wancan garin sun bar comfort zone sun tafi wani wajen su nemo abin da za su ci su rufa kansu asiri da familinsu da komai, ba su su bar inda iyalansu suke. Amma kai kana nan kana zaune a comfort zone ɗinka, baka iya komai ba, sai munafurci, annamimanci, izgilanci. Ubangiji Allah ya samu gama duniya lafiya, Allah ya samu mana asiri, Allah ya samu kyakkyawan ƙarshe. Wanda suka riga mu Allah ya yafe musu, Allah ya shirya da mu tafarki madaidaici. To jama'a, da wannan nake cewa da ku mu gama lafiya. Sunana dai har kullum Bello Muhammad Bello, General BNB for PMB, and it's peace from me. I'm out. Thank you very much.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. A zahirin gaskiya ban so na yi magana akan Ma'azam Idi Yari, darakta na fina-finai ba, amma Ma'azam Idi Yari, darakta na fina-finai, ya kira ni a waya ya sanar da ni, "Kana ina?" Na ce ina ofis ina. Ya ce min gani nan zan zo. Ya zo ya same ni, Ma'azam yana kuka, ya gaya min cewar an kira shi daga hukumar sansu wanda yake wannan guri. Sun zauna shi da shi, ya kalle shi gaba da gaba, ya ce, "Ba kai mara kunya ba? To tun da mara kunya ne kai, lokacinmu ne yanzu za mu kama ku mu kulle, kuma in kun zo ku kama mu." Wannan shine abin da Ma'azam Idi Yari ya kallon ya gaya mun. Na ce, "Darakta, tsakaninka da Allah, shi wannan mutumin da yake wannan guri ya kalle ka ya gaya ma wannan kalmar?" Ya ce, "Wallahi azimu na baraska, billahi lazi la ilaha illa huwa, ya kalle ni gaba da gaba ya sanar da ni wannan maganar." Yanzu haka jama'ar Kannywood su sani, masoya da abokan arziki su sani, tabbas Ma'azam Idi Yari darakta yana prison ta nan gidan sarki. Ba kuma wani abu ba, shi darakta ne ba producer ba. Sannan mutumin da yake da hurumin karɓar permit, producer shi yake da hurumin karɓar permit, ba darakta ba. Sannan shi wannan daraktan na farko yana da rajista da ita wannan hukuma. Na biyu, a matsayinsa na darakta ba shi da hurumin da ya tashi ya je waccan hukuma ya ce a bani permit zan yi shooting. A'a, sai dai producer ya je ya nemo permit ya shooting. In an ba shi ya yi, in ba a ba shi ba kar ya yi.
Wannan maganar da nake yi, duk abin da ya shafi hukumar sasu, wallahi azimu ba na son in sa baki, ba don komai ba, domin ni na riga na sanar cewar na fita daga cikin Kannywood har sai ranar da tenuwar gwamnati ta ƙare. Amma mutane su sani, shi wanda yake wannan gurin yana kallon mutane, yana gaya musu cewar shi abin da yake zargi ma kamar rigima muke yi ga gwamna. Wallahi azimu, duk wanda yake cikin Kannywood, musamman wanda ya ɓangaren Kwankwasiya, wallahi baya rigima da gwamna. Mafi akasarin mutanen da suka sa jar hula, wallahi sun sa dan shi wanda yake wannan gurin ne, ba wasu ba sun sa ma dan suna so ba. Na rantse da sarkin da ya busa min rai. Amma yau an wayi gari Ma'azzam Idi Yari yana cikin prison, an kuma kalle shi an gaya masa waccan bakan magana da bata dace ba. Idan hukunci kullum magana ce ta a kama ka, a daure ka, a kai ka prison, walillahi alhamdu. Shi shari, al'umma su sani, ko kuma shi wanda yake yi ya sani, dan sako ne. Idan ka tura shi, kar ka yadda ka rufe ƙofa, zai zo ya same ka. Yau ko ni nake cikin masana'antar fim, in ne ba daidai ba, wallahi a shirye nake da a yanke hukunci duk wanda ya dace, kuma a kai ni dukkanin inda ya dace. Amma ana yin wannan abun ne ba dan Allah ba, ba kuma a duban Allah. In har hukuncin da za ka yi mutum kullum ka kama shi ka kai shi prison, saboda kai ka samu mai shari'a ko ka samu kotu, ka samu dama, da kai da mai shari'ar duk za ta ƙare, za ku dawo ku zauna. Ya za a yi ku iya zama ma cikin al'umma don ku zauna lafiya? Ka yi alkhairi ma a cikin al'umma ya ka cika, barantana ka yi sharri. Wannan tambayar da mutane suke min, yau na tashi da ansa wayoyi ne. Mun bar abin ne, mun rufe ba don komai ba, don ba ma son ma mutane su san halin da ake ciki. Amma abin da zai bani takaici da mamaki, sai gashi 'yan jarida sun buga, an buga a Vanguard. Duk wanda ya san Ma'azam Idi Yari darakta ya sani da shi, zai kira ni ya ce mini da gaske ne darakta yana prison. Ina ansa wayar wasu, ba na ansa wayar wasu. Shine ya ja ne wannan bayanin ba don komai ba, domin ma a sani, tunda magana ta riga ta fito. Na gode, Allah ya saka da alheri, Allah kuma ya tsara mutuncinmu, Allah ya tsare kimar mu. Idan takamar ka za ka kama ka kai ya yanke hukunci, da kai mai kamawa da wanda ya yanke hukunci, Allah ya fi ku sanin abin da ya tanada a kanku. Ni ne Mustapha Badamasi na Braska, ɗan Kannywood a da, yanzu kuma ina da aiki na daidai gwargwado iya wanda zan iya a ƙasa Najeriya, ba iya jiha.